Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, bisa wannan sabon shiri da za a fara mai suna, ko kuma za mu fara gabatarwa mai suna Qurratu Ainil Mu'mini, wanda muka fassara shi da farin cikin mumini. Wannan shiri mai albarka zai shafi bayani akan hukunce-hukuncen auratayya da zamantakewa ta auren, da irin haƙoƙin da ke tsakanin ma'aura, da yadda za a yi auren, da yadda za a zauna lafiya, da abin da zai biyo baya bayan auren na samun zuri'a saliha tayyiba, da irin tarbiyyar da za a yi mata, da haƙƙin da ke kan 'ya'ya, da abin da ya kamata a basu domin su ba da wannan ma'ana da muke nufi cewa farin cikin mumini. Farin cikin mumini shine ya sami zuri'a tayyiba saliha wacce take za ta faranta masa rai, za ta daɗaɗa masa a rayuwarsa ta duniya. Wannan kalma ƙurratu ainin mu'mini, wato wacce da dama mukan ji ta kuma ta zo a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani, wanda yana da kyau mu tsaya mu fahimci ma'anar kalmar domin mu amfana da abin da kalmar ta ƙunsa. Idan aka ce sanyin ido ko kuma ainihin farin ciki, abin da wannan kalma take ƙunshe da shi shine duk wani abin da ya shafi samun ni'ima da jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali, ana jingina shi ga wannan kalma ta ƙurratu ainil mu'mini. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da yake ba sahabbansa labari cewa wato ainihin waju'ilal qurrata aini fi salah, an sanya sanyin idona a cikin sallah, ma'ana an sanya ma manzo sallallahu alaihi wasallam sanyin sallah, wannan ibada mai girma da jin daɗin yin ta. Kinan kalmar tana nuna mana farin ciki da jin daɗi na duk abin da bawa zai samu. Bayan haka wannan kalma da za mu yi bayani ƙarƙashinta, wacce za mu ɗauka kamar aro ce, abin da ake nufi da farin cikin mumini shine wato ainihin abin da zai ji daɗi a rayuwarsa ta nan duniya. To a nan za mu duba mu kenan farin cikin mumini guda biyu ne, akwai farin cikinsa a nan duniya da kuma farin cikinsa gobe ƙiyama. Farin cikinsa a nan duniya shine ayan nan Allah subhanahu wa ta'ala da yake bayani akan siffofin bayan Allah, wato ainihin irin abin da suke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, shine Allah yake ba mu labari su suke cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Ubangiji, ka ba mu sanyin ido, ma'ana farin ciki dangane da zurriya da ka ba mu, da ainihin sannan kuma ka sanya ainihin wato ainihin zurriyarmu su zama cikin masu binka kuma a cikin shugabanni masu taƙawa. To in muka duba kenan zurriya ta haɗa mata ko matar mutum da iyalansa. Yayin da mutum ya sami iyali wanda za su faranta masa rai, ya sami 'ya'ya wanda za su faranta masa rai, lallai ya sami farin ciki na nan duniya. Shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Duniya wani wurin jin daɗi ne, amma a jin daɗi mafi alkhairi mafi girma shine samun mace saliha. Yayin da bawa ya sami mace ta gari, ya sami mata ta ƙwarai, to lallai ya sami farin ciki, ya sami jin daɗi, ya sami kwanciyar hankali a wannan duniya. Domin ɗabi'a ta ɗan adam ba zai rayu ba shi kaɗai, dole sai da abokin zama, Babbar abokiyar zama ita ce mata, sannan zuri'a da za su biyo baya. Wannan shine farin ciki na nan duniya kenan. Farin cikin lahira kuma za mu ga wata ayar ta nuna mana abin da yake nuna farin cikin lahira, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Wato ainihin rayuka ba su san abin da Allah ya ɓoye masu na farin ciki ba gobe kiyama, shine shiga aljanna da samun rahama ta Ubangiji da za su yi sakamakon abin da suka aikata na alkhairi. Kinan a lahira farin cikin mumini shine ya tsince shi, wato ya tsinci kansa a cikin gidan aljanna. Kinan ashe farin ciki biyu ne, na nan duniya shine samun zuri'a tayyiba saliha, a lahira kuma samun shiga aljanna. To wannan darasi da za mu yi, ko kuma wannan majalisi, ko kuma wannan abin da za a gabatar a cikin satuttuka masu yawa, zai ƙunshi bayani kenan akan auratayya. Ya za a yi aure, bayan an yi auren kuma ya za a yi zaman auren, sannan kuma ya za a ba kowa haƙƙi tsakanin miji da mata domin a sami wannan farin cikin da muke so mu yi bayani, wanda yau da dama aka rasa shi a tsakanin ma'aura. Gashi kuma shi namiji ba zai iya rayuwa ba sai da mace, mace ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. Saboda haka shi ainihin namiji abokin zaman mace ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Saboda haka in muka duba muka ɗauki ɓangaren miji, wato yakan zama farin ciki ga matarsa, ya zama sanyin ido ga matarsa yayin da aka ƙulla auren akan tsari na musulunci, yayin da aka haɗa auren akan tsari wato na ainihin shari'a, aka gina tun daga kan neman auren, aka tsara shi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yadda sahabbansa suka yi, yadda kuma magabata suka gabatar. Sannan hakanan ita ma mata za ta zama ta zama zama da wato ta zama abin farin ciki zama da mijinta, yayin da ita ma tun yayin auren aka ƙulla shi akan tsari na musulunci, akan tsari na shari'a, sai mijinta ya zama mata sanyin ido a gare ta, ita ma ta zama sanyin ido a gare shi. Hakanan 'ya'ya su ma da za su samu daga baya, muddin an gina auren tun farko kan tsari na musulunci, kan tsari na shari'a, to lallai za a sami 'ya'ya na gari, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a waccan aya: rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Ya Ubangiji, ka ba mu daga cikin zurriyar da ka ba mu, wato ka ba mu su zama sanyin ido a gare mu, ma'ana su zama farin ciki, su zama ni'ima, su zama jin daɗi, su zama kwanciyar hankali, su zama alkhairi, su zama cewa wannan zuri'a ɗin ta zama mai taimakawa yadda za a gudanar da rayuwa, yadda za a ji daɗin rayuwar, yadda za a ji daɗin bin Allah subhanahu wa ta'ala da bauta masa kamar yadda ya ce. Saboda haka auratayya, zamantakewa ta aure, asalinta shine farin ciki, asalinta shine jin daɗi. Ba ana yin aure ba ne don a riƙa munana ma juna, don a riƙa ɓata ma juna. Akan yi ne domin a sami kwanciyar hankali, a sami soyayya, a sami ƙauna. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da tsari na yadda za a yi aure, ya yi aure, ya koyar da aure, ya aura, ya aurar, ya bayar aka bashi, domin me? Don ya ba mu sura, ya ba mu wato samfuri na rayuwa ta auratayya. Ya zauna da matansa zama na alkhairi, zama na kyautatawa, zama na tausayi, zama na jin daɗi. Saboda haka wannan darasi da za mu gabatar darasi ne da ya shafi babba da yaro, ya shafi namiji da mace, ya shafi dukkan al'umma tamu. Domin me? In muka ce ainihin ana magana akan miji, to kila kai miji ne. In ana magana kan mata, watakila ke mata ce. In ana magana kan 'ya'ya, kai ɗa ne ko ke 'ya ce. Ashe kenan shirin nan babban shiri ne, babban wato ainihin alkhairi ne, wanda ba wanda zai fita daga cikin layin wannan shiri.
Ko dai ki tsinci kanki ya ce, to akwai buƙatar ki saurari shirin domin ki san menene haƙƙin iyayenki a kanki. Ko kai ɗa ne, yana da buƙatar ka saurari shirin domin ka san menene haƙƙin mahaifanka a kanka. Ko kuma kai miji ne, yana da kyau ka saurari shirin nan daga farkonsa har ƙarshe domin ka san haƙƙin da ke kanka na matarka. Ko kuma ke mata ce, yana da kyau ki saurari shirin nan daga farkonsa har ƙarshe domin ki san haƙƙin da ke kanki na mijinki. Domin wannan sanin haƙƙoƙin da ba da su ga dukkan ɓangarori shine zai sa a zauna lafiya, shi zai sa a ji daɗin aure, shi zai sa a sami rayuwa mai albarka, a sami wato ainihin family, a sami ainihin 'yan uwa masu ƙaunar juna, masu son juna. Daga nan a sami society, al'umma, mujtama wacce take mai son juna, mai taimakon juna. Daga nan a gina al'umma ta musulunci har mu kai ga cin nasara duniyarmu da lahiranmu. Saboda haka wannan shiri shiri ne babba wanda ba wanda zai ce shi ya wadatu ga saurarensa, domin ya shafi dukkanin ɓangarori na rayuwarmu, ya shafi dukkan ɓangarori na al'ummanmu. Saboda me? Muna so mu sami farin ciki. Ƙurrata ainil mu'mini, rayuwarmu ta duniya tana samun, wato ta lahira tana samun tushe ne daga rayuwarmu ta nan duniya. Yayin da mutum ya zama cikin tashin hankali da iyalinsa, bai samun natsuwa balle ya aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar na alkhairi. Yayin da mata take cikin tashin hankali da mijinta, ba za ta iya samun kwanciyar hankali balle ta aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar ba. Haka nan tsakanin ɗa da mahaifi. Shi yasa wannan shiri yana da kyau mu saurare shi, abin da zai biyo baya na hukunce-hukunce, na bayani dalla-dalla dangane da haƙƙin mai haƙƙi, dangane da zamantakewa ta tare. Ba inda duk wani babban maƙwabci, to babu maƙwabcin da ya fi mata tsakaninta da mijinta, ko miji tsakaninsa da matarsa, ko kuma ɗa tsakaninsa da mahaifi, ko kuma ‘ya tsakaninta da mahaifanta. Saboda haka wannan shiri yana da kyau mu ba shi haƙƙinsa, mu ba shi lokaci. Abin da zai biyo mana baya na sauraron hukunce-hukunce akan wannan shiri mai alkhairi wanda aka yi masa take farin cikin mumini, wanda wannan wato ainihin darasi ne babba da ya shafe mu, ya shafi dukkanin al'ummanmu, ya shafi abin da ainihin wato muke buƙata. Domin me? A wannan lokaci da muke rayuwa a yau, muna samun tashin hankali daban-daban na wannan zamantakewa ta auratayya, yawan sake-sake, yawan zama wato ainihin yau a ɓata, gobe a shiga wani yanayi, kullum ma'aurata yau a aura a saki, a haifa a watsar, ba kulawa. Ashe kenan muna buƙatar mu sake dawowa, mu sake dubawa, mu ga abin da ke tafiya. A ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, wato ainihin za mu tsaya nan, da fatan ainihin abin da muka saurara Allah ya ba mu ikon aiki da shi, da fatan kuma za a saurare mu shiri na gaba, sati na gaba, domin ɗorawa akan wannan wato matashiya, domin abin da muka gabatar yanzu ana iya cewa mabuɗi ne, matashiya ce ga wannan shiri mai girma da za mu gabatar a satuttuka masu zuwa. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya mana jagora, ya taimaka ma dukkan masu taimaka ma addininsa. Allah ya ƙarfafi wannan ainihin tasha mai faɗi da take bayani akan abin da ya shafi al'amura na addini daban-daban a wannan ƙasa ko a wannan yanki namu na Afirka gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل وبكى.